Kofa littafi na 20. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Kofa littafi na 20, yayin da littafin da ya gabata na 19 mun dakata ne daidai inda tabbas Allah ne ya kama shi, saboda babu irin wulakancin da cin zarafi da bai yi wa 'yan mata ba a duniyar nan, sai gashi lokaci ɗaya Allah ya juya da lamarin akan shi. Yana cikin wannan tunanin ne text ɗin ya shigo wayar shi. Cikin ikon Allah har ya buɗe ya saurara. Ya ma rasa farin ciki zai yi da jin wannan labarin fasa auren Farida da aka yi, koko bakin ciki zai yi da bata son ya sani. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Halimatu Sadiya, wanda ni kuma masu saurare, wanda ni da kuke jin muryata kuka kuma gane wane ne nake karanto muku shi. Amma fa zan faɗi sunana, Sadiq Namiji. Dialing namban ta ya shiga yi a karo na farko, amma har ya katse bata ɗaga ba saboda namba ƙasar waje ce, ita kuma babu wanda ta sani ma a ƙasar waje. Sake kiraye a karo na biyu, amma fa bata ɗaga ba, har ya gaji ya tura mata text kamar haka: "Ki yi wa girman Allah ki ɗaga waya, baban gida ne, akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi." Cikin harshen Turanci ne ya rubuta saƙon. Dogon tsaki ta ja tare da kashe wayar gaba ɗaya saboda hankalinta ba a kwance yake ba. Sun yi magana da Gwaggo Jummai akan gobe su haɗu gidanta, za ta kira Kofa shi ma ya zo a yi ta ta ƙare kawai. Anti Salma ba ta ba ta shawara ta tafi ɗin, kada su haɗa baki a kulla mata wani sharri. Kullum cikin an yi an ce duk inda ya zauna sai ya ɓata sunan Farida. Washe gari tun da safe ta shirya tsaf da niyyar zuwa gidan Gwaggo Jummai, sai lokacin ta tuna wayanta a kashe kwana. Tana kunnawa kiran Gwaggo Jummai ya ƙara shigowa. Bayan sun gaisa take sanar da Farida kada ta zo sai ta kira ta, wanda hakan bai mata daɗi ba kwata-kwata, kuma hankalinta bai kwanta da Gwaggo Jummai ba. Ashe jiya da dare Kofa na ganin kirar Farida matar shi ta hana shi ɗagawa saboda sun shirya sosai yanzu ba kaman baya ba. Sai ga text ya shigo, ta ce ma ta karanta mishi saƙon, kuma ta zuga shi kada ya yadda sai an biya shi, ita ce ta karanta. Shi ne yau tun da safe ya kira Gwaggo Jummai yana ta zage-zage wai kotu za su je, ita kan kotu za ta kai. Au, ya ce sai an biya shi. Shi ne yau tun da safe ya kira Gwaggo Jummai yana ta zage-zage wai kotu za su je, shi zai kai sammaci. Cikin kwantar da kai Gwaggo Jummai ta yi ta bashi haƙuri, tana so ya zo gidanta su yi magana. Fafur ya ƙi amincewa, gani yake sulhu suke nema. A yafe masa kuɗin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, don shi ba zai taɓa yafewa ba, wallahi sai an biya. Ganin cin mutuncin shi ya ƙi ƙarewa ne yasa ta kashe wayar, dama a gaban mijinta aka yi komi. Ya ce ta ƙyale shi, ya san halin shi ciki da waje, akwai burga kuma baya da mantuwa, ko yafiya duk aka mishi sai ya rama. Shawara ɗaya ya ba Gwaggo Jummai shine a biya Kofa kayan shi kawai, shi zai kawo zaman lafiya. Anti Salma ta shiga ɗakin muka ta ganni zaune na yi jugum. "Lafiya dai ko? Ba na so ki sanya damuwa a cikin zuciyarki, ƙarshe wani ciwon ya zo ya kama ki akan abun banza." "Babu komai anti. Dama Gwaggo Jummai ta ce kada na zo sai ta kira ni fa, haka ta faɗa." "Shikenan, ai sai ki nemi wuri ki zauna. Ni bana ma so kina yawan fita, kada ma a sanya miki wani mugun abun. Mutumin nan fa abun tsoro ne." Hijab na cira kawai muka koma falo, dama mu biyu ne a gidan. Tuni Nafisa ta fara fita teaching practice a wani government school da ke kusa da layinmu. Isanya 'yan makaranta an shiga primary one yanzu. Kiran Fatima ya shigo wayar, nan take na ɗaga. "Wallahi kin tsorata ni da yawa jiya. Bayan na gama sauraron voice note nan na ga kin yi offline, na yi ta kiran wayar bata shigo ba. Ko Kofa ya aiko da sammaci ne?" Ta faɗa cikin sigar wasa. Ke dai ba maganar waya ba ne. Gashi anti ta hana ni fita da zaki da kawai ki shigo zai fi. Allah ya kyauta. Bara na shirya, gani nan zuwa yanzu. Suka aje wayar. Ba a fi mintuna 30 ba Fatima ta iso gidan. Bayan sun gaisa da Anti Salma suka koma ɗaki ita da Farida. Sai Safa da Marwa Fatima ke yi bayan ta gama duba list ɗin Kofa da ya aiko. Amma wannan ko cikin jakuna ma uban jakkai ne wallahi. Na rantse da Allah Farida, idan zaki bi shawarata ko sisi kada a bashi, idan ya so ya kai ƙara a kotun ƙoli. A'a Fatima, kawai gwara ma a biya shi mu huta da tonon asiri. Ina zaki samu kuɗin biyan shi, Farida? Jimtai kaɗan. Akwai sauran kuɗaɗen shi a wurina, zan haɗa sai a biya. Dariya ta yi sosai, wallahi wannan shiru-shirun naki ba zai haifa miki ɗa mai ido ba. Gwara ma ki murje idanuwa ki nuna masa ke ma gogaggiyar 'yar bariki ce.
Idan ma gara ma ya kai, idan ma ƙara kake, sai ki ce shi ya fara sanin ki a ya mace. Cinki yake kullum kamar mayun manyunwacin zaki. Idan har zai iya mayar da sabuwar budurwa, zai maida ki sabuwar budurwa a ledar ki, shikenan sai ki biya shi. Idan zai iya biyan kuɗin hirar da kike fitowa kuma, sai a yi lissafi. Rana da dare kuma ba kya shan iska, komai sanyi da ruwa kina tare da shi. Idan zai iya biyan kuɗin kalaman da kike masa masu sanyaya zuciya, za ki biya, sai ke ma za ki biya shi. Da ƙarshe mu tona masa asiri lokacin da ya ƙoƙarin yi miki sihiri, ya hana ki sauraron kowane saurayi sai shi. Gaskiya ni Fatima, wannan kalaman sun yi tsauri da yawa, ba zan iya bin su ba. Ba zan iya masa sharri ba wai ya san ni a matsayin ya mace. Mutumin da ko hannuna bana bari ya taɓa, bare wani abu ya shiga tsakaninmu, ko ya kai hannu ƙi nake yi. Haushin Farida ya cika ta. Shikenan, kada Allah ya sa ma ki iya. Idan ma shi bai ji kunyar kawo ɗin gidanku ba, me zai saka ke ki ji kunyar masa tonon asiri? Ya haƙuri Fatima tawa, zan yi ƙoƙarin ganin na yi yadda kika ce ɗin am. Murmushi ta yi, shi yasa nake son ki ƙawata. Fatima, baki san shirmen da na yi ba fa jiya, har na kashe wayata gaba ɗaya. Riƙo hannuwan Farida Fatima ta yi, menene kuma shirmen? Voice note da na tura miki, cikin rashin sani na haɗa da wani na tura muku. Tana kaiwa nan ta dafe goshi da hannuwa ta duka biyu. Murmushin mugunta Fatima ta yi. Arfarata ko? Dai mun yi new catch ne. Wani gaye muka haɗu da shi ta Facebook ba kwana 2 da suka wuce. Haka kawai na aminta da shi ba tare ba da na san ko shi ɗin ɗan wane ne ba. Na tura masa pics nawa da number da muka fara chat a WhatsApp kawai dai don bashi da hankali, wai so na yake da aure. Ai kuwa saƙo na shiga na goge har ya karanta, sai ga kiran shi. Kawai dai akai na kashe wayar saboda bana da amsar da zan bashi, kuma saƙon ya riga da ya shiga ya saurara. Shi yasa da na ji shi ne kira ni kawai na kashe wayar. Ikon Allah, wane ne wannan mutumin mai sa haka da ya samu yadda har kika yadda kika tura mishi pic naki da namban ki cikin sauƙi? Kai lallai. Oho. Sunan shi wai Babangida, babu profile picture ko wani abu da zai yi identifying ko shi ɗin wane ne, amma ya ce yana India yanzu haka. Warce wayar Farida ta cikin sauri ta buɗe data. Allah ya sa ba abin da take tunanin ba ne. Me kike tunani, Fatima? Allah ya sa ba crush ɗina ba ne, Ambassador Imran. Taɓe baki Farida ta yi, oho muke, ban tsaya tambayar shi ko komi ba. Haka dai muka yi tafiya. Ƙara riƙe hannun Farida ta yi, don Allah ki mun alfarma ɗaya, darling, for my sake. Ki tambaye shi komi a kan shi, har picture na shi, idan da hali ma ki haɗa ni da shi tun da ba kya son shi. Tsurawa juna idanuwa suka yi na ɗan lokaci. Shikenan Fatima, zan yi miki komai a rayuwa domin samun farin cikin ki. Na yi miki alƙawari zan bincika, idan har shi ne wanda kike mutuwar so, ba zan bari ki rasa shi ba. A dalili na ba za ki rasa masoyi a karo na biyu ba, na yi alƙawari. Hawayen farin ciki ya wanke fuskar Fatima saboda yadda take jin son Ambassador Imran, ko Dr. Nadim bai samu kwatankwacin haka ba. Ta yadda a lokacin baya ba san Dr. Nadim ta yadda a lokacin baya ba san Dr. Nadim take ba, sha'awa ce kawai da ƙuruciya da ke ɗibanta. Yanzu kuwa ta mallaki hankalin kanta, ta san menene so. Haka dai suka yi ni ranar Fatima na bata labarin Ambassador Imran da irin nasarori da ya samu a rayuwa. Zuwa wani lokaci ta yi musu sallama ta tafi cike da farin ciki. Goggo Jummai na zaune a falon mijinta, wayarta ya yi ƙara. Dama ba ita ce da girki ba, ta shiga ɗauko indomi ne ta dafa ma kanta kafin kishiyarta ta gama abincin rana. Salamu alaikum, Alhaji Shamsu. Wa alaikum salam, Hajiya Jummai. Dan Allah ki haƙuri da maganganun da na faɗa miki ɗazun. Ɓacin rai ne, yanzu gani na a ƙofar gidan. Shikenan, bara na sanar da babansu su Abdul sai ka shigo ko? Mijinta da ke master bedroom yana jin ɗaukan maganar su ya ce, shigo da shi. Ko fara magana bari watsa ruwa kamun. Zaune suke su biyu a falo, sai zuba zance yake, a dole an ci mutuncin shi. Idan ya yi surutu ya gaji, ya kora mai sanyi wato ruwa. Goggo Jummai sai haƙuri take bashi, amma ya haƙiƙance fa sai an biya shi komai nashi. Baban Abdul ya fito wanda yana ciki yana jin su.
Yanzu kai Alhaji Shamsu, baka ji kunyar wannan zubar da mutunci da kai wa kanka ba? Haba don Allah, kamar ka za ka yi wa mace kyautar abu bai taka kara ya karya ba ka ce a biya ka? ‘Yan mata nawa ka yi wa hidima a duniyan nan, wa ya haɗa ba su kai Farida ba, da waɗanda suka fita da komi, amma baka amshi abun naka ba. Yanzu in tambaye ka, a ƙaddara Allah ya tsara akwai aure tsakaninku, da wani idanuwa za ka kalli Farida da iyayenta bayan wannan tonon asiri da kai wa kanka da ita? Cike da borin kunya ya ce, wato Alhaji Hamidu, baka gane inda na dosa ba ne. Wannan yarinya mutunci na take son ci a garin nan, tana neman kashe min aure wanda ba zan ɗauki haka ba. Kuma ai ni sulhu nake nema. Allah ma ya san ko yau ta amince da aure na, zan yafe kuɗin nan a ɗaura mana aure. Idan har sulhu kake nema, ka bar zance har gidan, ka bari in je har gidan in samu shi Jamilu mu yi magana. Yaro ne mai natsuwa da fahimta kuma yana jin magana na sosai. Na san zai amince. Godiya sosai ƙofa ya musu ya tafi. Ita Gwaggo Jummai ba haka ta so ba kwata-kwata, ta so ya ce ya yafe abun da ya bata, sannan ya shigar da ƙara kotu, idan ya so ma a mutu har liman inda ya yafe nata. Da dare bayan an gama komai na al'ada ta, ban fita ba, ina falo. Ina ɗaki na saboda ba na son hayaniya, ban je falo ba, ga Fatima ta ishe ni maganan ambasadon ta. Data na na buɗe chat na loading tun na jiya har zuwa yanzu, sannan na fara karanta shi. Romantic text ne masu yawa da daɗi ya turo babu adadi, sai neman izinin waya da ni domin mu fahimci juna. Sallama na fara mishi tare da nuna jin daɗi akan yadda ya nuna min soyayya da ƙauna. Kafin a ce menene ya tara mun chat. Haushi ya kama ni saboda bana son karanta dogon saƙo. Malam Babangida, don Allah zan tambaye ka wasu abubuwa game da kai, da fatan babu damuwa. Emojin heart kala-kala ya dinga turawa da kisses. Ina sauraron ki, zaɓin raina. Sai da na sha dariya sosai, wai zaɓin ran shi. Ƙarfe nawa yanzu a India? Gyara zama ya saman gadon shi. Ƙarfe 2:30 na dare. Zaro idanuwa ne, menene ya hana ka bacci a wannan lokacin? Emojin kuka ya turo. Ban da lafiya ne sosai, zuciyata na min zafi kamar ta fashe wallahi. Har driving ɗina aka yi yau da safe. Allah sarki, sannu, Allah ba da lafiya. Murmushi mai ƙayatarwa yayi kamar tana wurin. Na fara warkewa tun da zaɓin raina ta bani lokacinta. Saura zuciyarta kawai. Dariya ta yi, idan ma ba za ka damu ba, zan so jin cikakken sunanka haɗe da picture naka. Wayyo Allah daɗi, kashe shi. Sujjada ya yi ya gabatar har sau biyu yana miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya amshi addu'ar shi cikin sauri ba tare da ya wani sha wahala kamar yadda ya yi tunani ba. Sunana Dr. Imran Mai Kano, wanda aka fi sani da Ambassador, shine sunana. Baban gida sunan da mom ɗita ke kirana da shi kenan saboda sunan kakana na ce. Picture ɗaya ya tura mata sun kai picture da ya tura mata sun kai guda 30, sai da ta dakatar da shi. Nan take numfashinta ya nemi ɗaukewa saboda Allah ya yi halitta a wurin. Dr. Imran cikakken ɗa namiji ne mai ƙwarjini da ɗaukar hankali. Lokaci ta ɗauka sosai wurin kallon picture ɗinsa, tana raya abubuwa da dama cikin zuciyarta. Tabbas shine daktan da ya kula da Anti Salma zuwan su hospital na farko. A zuwa na biyu da umarnin shi ɗan uwan shi ya duba Anti Salma har aka samu kanta. Idan ta nuna mai ƙiyayya, tabbas ba ta yi wa kanta adalci ba, amma kuma ya za ta yi da alƙawarin da ta ɗaukar wa Fatima? Zan yi ƙoƙarin cika ma Fatima wannan alƙawari. Ansar da ta ba ma kanta kenan. Kin yi shiru, ko ban miki ba ne? Emojin kuka ya turo. Ka bani lokaci zan yi shawara. Don Allah kada ki mun haka, ke ce fa zaɓin raina, har ga Allah ina son ki, zan aure ki. Ki bani dama, wallahi zan wanke zuciyarki, zaki farin ciki shigowa ta rayuwarki, ki kuma zan biya duk abin da wannan mutumin ya kashe miki. Wani mutum kenan? Voice note da kika tura min. Na saurara, wallahi raina ya ɓaci sosai yadda ya ɓata miki lokaci, sannan yanzu ya ce ki biya shi, idan ban da matsiya, in ma ban da matsiyaci, har nawa ya kashe ma da zai ce a biya shi? Kuɗin da ba su kai ko da miliyan 5 ba su ne yake wani brejin akan a biya shi? Zaɓin raina, idan kin amince, wallahi yanzu nan zan saka a bashi miliyan 2 cash, saboda Allah zan yi, kuma ba don na tausaya miki halin da kika tsinci kanki akan soyayya ba. Ban amince ba, babu ruwan Babu ruwanka cikin wannan magana, Allah ya san ba kai na je na turawa ba, kuma idan ma ka saurara da kyau za ka ji na ambaci sunan Fatima a ciki. Ita ce wacce zan tura mana aka samu akasi. Murmushi mai ƙayatarwa yayi. Na gane ai, sai gashi kuma Allah ya saka ni a rayuwarki domin na zama garkuwa a gare ki, saboda haka ki ɗauka ki sa ma ranki, ki bani dama, wallahi ba za ki da na sani ba. Zan zame miki ƙofa, zan miki kofanci fiye ma da tunaninki. Ya faɗi haka ne don ya ƙara ma firar tasu armashi kuma ta saki jiki da shi sosai. Ta yi dariya kuwa har da riƙe ciki. Ba kowane namiji ake kira da ƙofa ba, sai wanda ya kammala karatun digiri akan mace yake samun daman zama ɗan bautar mata. Katse ta yayi, har masters na yi akan mace. Zaɓin raina, idan na baki labarin yadda na bautawa mace a rayuwata sai kin mun kuka kuma na baki haushi saboda sanyin halina akan mace. Ba na son ji, ta katse shi. Wani ƙololon ɓacin rai ne ta ji ya taso mata da ya ambaci wata mace. To, mu dai je zuwa Farida. Yes, ya furta da ƙarfi saboda ya samo weakness nata a sauƙaƙe. Ki taya ni da addu'a, zaɓin raina, saboda ina cikin tsaka mai wuya. Mata sun saka ni a gaba, duk inda na shiga sai bibiya ta suke da soyayyarsu. Wasu kuma zina suke so kawai buƙatar su a gare ni. Zaɓin raina, an yi lokacin da mace za ta zo har ofis ɗina ta yi tsirara haihuwar iyayenta tana kuka, ta taho tare da roƙona in aikata zina da ita. Ko nawa nake so za ta biya ni. Wasu ma matan aure ne. Wasu matan kuma sai su haɗa ni da mahaifiyata a dole ta tursasa ni akan aurensu. Wasu kuma asiri suke yi kala-kala duk dan su yi wani abu da ni ko kuma su mallake ni. Amma Allah na ƙetarar da ni ina tsallake wasu, wasu kuma na faɗa tarkon wasu. Sai dai abun da ya zo da sauƙi da taimakon Allah a cikin al'amarina ba sa samun nasara a kaina. Ko da ya duba ba ta online, shi ɗaya yake ta zuba surutun shi ma bata sani ba. Farida kuwa jin yadda yake ta ambato irin yadda mata ke bibiyan shi yasa ta ji wani ɓacin rai na taso mata. Idanuwanta ta suka rufe sai hawaye kawai ta sauke, ganin ba za ta iya jure jin wannan baƙaƙen kalamai daga bakin shi ba. Lallai Fatima na da aiki, ita kan ba za ta iya soyayya da irin shi ba. Allah ma ya san tana da matuƙar kishi akan abin da take so, don haka a kai kasuwa. Idan bata manta ba ma lokacin suna secondary school, "No kishiya in my policy" shine sunan da ƙawayenta ke kiranta da shi saboda ta tsani a haɗa soyayyarta da na wani ko wata. Wannan dalilin yasa ko irin soyayyar nan da ɗan ɗalibai ke yi na darlingship ko mommyship ba ta yi shi a makaranta ba. Ana girma ana ƙara hankali da wayo, dalilin da ya sa ma ta aje wancan tsautsauran ra'ayin nata, domin aure babu inda baya kai mace, sai dai har a yau ba ta iya haɗa soyayyar wanda take so da na kowa, haka ba ta fatan haɗa nata da na wata. Da tunanin iri-iri ta kwa bacci ya mata awon gaba. Can kuwa bayan Dr. Imran ya gama kwasar dariyar shi ya sauka tare da ɗauro alwala domin gabatar da nafila kafin na kira sallar asuba, lokaci ya kusa. Bai ji daɗin yadda ya ɓata mata rai da dare ba, duk da dai ba ƙarya ya faɗa mata ba, kullum rayuwar shi ne cikin sarƙaƙiya kan mata. Wannan dalilin ya hana shi zama wuri ɗaya bare ma ya natsu, har Allah ya haɗa shi da wacce ta dace da shi. Idan har yana Najeriya baya sati ɗaya cikakke a garin Kebbi. Satin nan yana Abuja, wani sati yana nan a Minna, haka wani sati yana nan a Lagos. Duk aiki ke kai shi garuruwan nan. Idan har baya ƙasar kuwa karatu ya tafi wani ƙasa wanda a can ma babu wani kwanciyar hankali. Matan Turawa sun fi kowace mace nacin namiji a duniya. Don su mayun maza ne fiye da tunaninki. Babu boka ko malamin tsubbu sai kissa da kisisina ga iya ɗaukan hankali da hanyoyi da za a bi da dukiya a ga sai an saye ka, matan Turawa kenan. Da safe haka na tashi bana jin daɗin komai har na isa wurin aiki. Abun mamaki, Fatima na riga da ta riga ni zuwa ofis yau saboda magana Dr. Imran. Ko gaisawa da mutane bata bari Farida ta yi ba, ta janye ta a extra room. "Yar bara, ya ake cikin maganar gayen nan?" Cikin sigar wasa ta harare na harare ta. "Ai kya bari ma mu dan gaisa ko yar uwa?" Ba shi da wani amfani, jiya ban samu isasshen bacci ba sai mafarkin shi nake, duk da sau ɗaya ma na taɓa ganin picture nashi. Wayar kacokan ta miƙa wa Fatima, "Ki duba ko za ki ga chat namu da shi na jiya da picture ɗin."
Already Fatima ta san security wayar Farida, amma Farida bata san nata ba. Chat ta shiga dubawa domin gulma tun daga na farko da suka yi ta fara har ƙarshe. Farin ciki sosai ya cika zuciyarta da ta gane shine masoyin da ta daɗe tana nema da kuɗinta bata samu ba. Wani hanzarin ba gudu ba, ta ga dai hankalin shi gaba ɗaya ya karkata ne akan Farida. Anya za ta samu shiga kuwa? Fatima, zan baki shawara kawai ki haƙura da wannan bawan Allah, saboda irin su ko da sun aure mutum ma to babu kwanciyar hankali. Farin jini ya mishi yawa sai shi ya saka miki baƙin jini. Kai, ba baƙin jini na je faɗa ba fa, hawan jini. Ta. Hawan jini zai saka miki. Yadda Farida ke magana tana yamutsa fuska cike da kishi yasa Fatima ta ɗago abin da ke cikin zuciyarta game da shi. Abunka da ‘yar bariki sai ta wayance. Ke, kwantar da hankalinki. Ba ma shi ne wanda nake magana ba. Ina ga ɗan uwan shi ne, don duk ‘yan gidansu kama suke sosai da juna. Amma dai Fatima, sunan da kika faɗa ne. Eh, duk ‘yan gidan ambassador shine laƙabinsu saboda doctors ne. Amma ba Imran nake nufi ba. Kin yi wa kanki adalci domin ba mijin aure ba ne. Farida ta faɗa tare da miƙewa ta fita. Za ta rubuta sunanta a time book. Tana fita Fatima ta yi sauri ɗaukar wayan Farida ta yi forwarding picture nashi duka a phone nata da number. Da sauri ta ɓoye su cikin wani secret app. Fashewa ta yi da wani irin mugun dariya irin nasu na 'yan barikin. A yanzu burin Fatima zai cika a karo na biyu. Na rantse da Allah, yadda na rasa Dr. Nadim a karo na farko, haka za ki rasa Dr. Imran a karo na farko. Ina hauka ne zan bari ki aure bayan ni ko mashin shi ne ma bana da shi, sai 'yan iska, 'yan shan minti. Yadda na shiga na fita na saka aka tura miki baƙin iska a jikinki har ya rinjaye ra'ayinki akan Ƙofa, haka zan saka a cusa miki ƙiyayyar Dr. Imran. Ƙofa ba shi da wani aibu, ni ce nan Fatima na zuga shi tare da sanya shi ya aikata duk abin da ya faru. Har wurin boka da ya tafi a mashi aiki ni ce na kai shi, muka ci kuɗin banza saboda boka ya tabbatar mana ba za mu wani nasara a kanki ba. Ki riƙe Allah sosai, ga ibada babu dare ba rana. Ganin yadda ya makance a kanki shi yasa na sanya ƙiyayyar shi mai tsanani a zuciyarki domin na raba ku. Ke a dole kin fi ni kyau da diri, ga samari masu kuɗi na rushing a kanki ko? Yaro yaro ne. Abin da Farida bata sani ba, yanzu haka Fatima tare take da Ƙofa tana yaƙan shi kuɗaɗe masu yawa da alƙawarin za ta bashi duk farin ciki da ya rasa a wurin Farida. Dariya ta ƙara kecewa da shi. Na rantse tun da kika bari na shiga rayuwarki na gama da ke, wasu sakaran banza ba za su sake kusantar ki ba. Banziya kawai. Haɗa wayoyin ta yi ta fita da su inda suke zama. Ta ci gaba, ni dai zan baki shawara Farida, gaskiya ki yi taka tsantsan da gayan nan. Wallahi ba auren ki zai yi ba. Mutumin da mata ke rububi ba shi da lokacin kanshi bare ma na wata mace. Fatima ba ta fasan shi. Fatima, ba fasan shi nake yi ba, kawai dai na ji ba zan iya masa rashin mutunci ba ne, saboda ya taimake mu sosai a rayuwa wallahi. Shi ne sanadiyan gyara auren Anti Salma da yayana. Shi ne mutumin da ya kula da lafiyarta har Allah ya saka ma tana da sauran numfashi a doron ƙasa, duk da ba wai a ƙasar yake ba yanzu. Kin ga kuwa ya wuce wulaƙanci a wurina. Kuma idan ma kina tare da shi, a hankali zan saka ya bani namban ɗan uwan shi da kike so har ku daidaita kanku. Kin ga na cika alƙawarin da na ɗaukarwa, sai na janye jikina da shi. Rungume ta ta yi. Na gode sosai Farida, Allah ya bar mu tare, gaskiya bana da tamkarki a duniyan nan, kuma dan Allah ki biya hankali, kada ma ki sake jiki da shi, maza tsoro suke bani yanzu. Ta faɗa idanuwanta sun sauya kala, kishi ne ƙarara kwance a ƙwayar idonta. Insha Allah zan kiyaye. Na tuna ma, yanzu ya kuka yi da Oga Ƙofa? Bai kira ni ba, dama kuma an hana ni kiran shi ko ɗaukar wayar shi. Magana dai na hannun na yana nan a hannun Goggo Jummai, duk yadda suka yi za ta kira ni. Lalle ma Farida wawuya ce ke, idan ni ce ke ba zan yadda ba wai a ce maganar ma ta yi nisa haka. Cin mutuncin shi zan rinƙa yi har sai ya bar haƙuri da kanshi ma ya yi haƙuri. Idan kuma da za ki amince ma, zan haɗa ki da wani malami a yi roƙon Allah tsaf, za a rufe bakin shi, ba zai sake furta komai akan maganar kuɗin nan ba har abada. A'a Fatima, ne kan bana harkar malaman nan. Harkar malaman tsubu da bokaye, a'a, a bar shi wallahi.
Ke ma zan baki shawara, idan ma har kina bi, to wallahi ki rabu da su. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki in baki daina bin su ba za mu rabu. Nan take ta sha jinin jikinta saboda ko rabin sirrikanta Farida bata sani ba, bare ma manyan abubuwan da take aikatawa. Dama ɓoye mata take yi sosai, take harkar da maza, tana kwasan kuɗi har shisha tana ja idan sun tafi club, kuma ana tauna energy table. Ba ni na faɗa ba fa, Fatima ta bani labari da bakin da, karku ce wai Sadiq ne. To, gwara ma faɗa muku gaskiya. Ba na son tashin hankali da cin mutunci, kin ga ba don saboda ke ba wallahi ko sauraron bawan Allah nan ma ba zan yi ba, bare ma ta kai ga mu kai haka. Gwara kawai ma a biya shi kawai kowa ya huta. Shikenan, tun da haka kika ce ba zan tursasa ba. Har aka tashi aiki Fatima na cusa ma Farida mummunan ra'ayi akan Dr. Imran. Ko da na dawo gida, baban Abdul ne, wato mijin Goggo Jummai, ke zaune da yaya a falo ana jiran dawowata. Bayan mun gaisa da shi cikin girmamawa, yaya ya zayyane mun yadda suka yi da Ƙofa zuwan da ya yi gidansu a jiya. Wai Ƙofa sulhu yake nema a ɗaura auren. Shine yaya ya ce ba shi da abun cewa, a jira har sai na dawo tukun. Shiru ne cike da ɓacin rai. Mutumin nan ya raina mana hankali da yawa wallahi. Cike da ɓacin rai ya ce yaya ya ce kin yawa mutane shiru ana magana. Kuma zan baki shawara, wallahi tallahi idan kika zaɓi auren shi babu ni babu ke, sai dai ki je can ki nemi wadda zai ɗaura muku aure ba ni ba. Ya tashi fu ya fita. Kuka na fashe da shi sosai ranan, gashi inuwa zafi rana ƙuna. Cikin sigar rarrashi baban Abdul ya ce ki yi shiru Farida, kowane bawa da nashi irin jarabawar a rayuwa, mu ci gaba da addu'a mafi alkhairi Allah ya tabbatar. Ina list ɗin da ya aiko? Yana nan wurina. Na faɗa cikin kuka. Ki adana shi sosai kin ji, komai zai zo da sauƙi. Na gode sosai, na ce da shi ya fita. Ɗakina na da na samu anti zaune, ita ma ran ta ɓace. Kukan me kike yi kuma Farida? Yaya fushi da shi yake saboda wannan magana. Anti, ina zan saka kaina? Fushi fa da ni fa. Ki haƙuri, zai wuce, zan ba shi haƙuri. Amma ban ji daɗin abin da Goggo Jummai ta yi ba, saboda Allah ta yaya ma za ta zubar mana da mutunci haka? Idan gaskiya take so sai ta kira ki a zauna ga ki gashi a yi magana na gaskiya. Don zalunci shine ma ta zaga ta kira shi don a ci mana mutunci? Allah na gani zai mana sakayya. Share hawayenki kin ji, Allah zai musanya miki da mafi alkhairi insha Allah. Wannan jinkirin in Allah ya da alkhairi ne a gare ki. Kwantar da hankalinki, maza shiga ki bacci. Ina tashi bacci ne. Anti, zan je wurin Fatima. Ta ce to a da lafiya. Ban zame ko ina ba sai gidan Goggo Jummai cike da ɓacin rai. Sallama kawai ne na zauna. Ke, lafiya haka kamar sabuwar kamun hauka? Goggo Jummai, amma kin bani kunya wallahi, kuma kin ci amana ta. Ni ɗin Fatima? Sosai Goggo. Yanzu a ce Ƙofa ya zo gidan na har ku yi magana baki kira ni ba? Ai ba haka muka yi ba. Cewa fa kika idan ya zo za ki kira ni a yi komi a gabana. Shi ne don kin fi son shi a kaina aka yi komi a dunƙule ko? Cike da jin zafi na ta ce, na yi ɗin. Mara kunya, so kike na kira ki ki mun ɗiban albarka a nan? Ai ya faɗa mun ba kya da aiki sai zagin shi da cin mutunci ta waya. Idan ma ban da wawanci irin naki, wai har ma ki faɗa wa matar shi dalilin da ya sa kika fasa auren shi? Bari in faɗa miki, ko a jikinta, gaba ta kaita, abu da take nema kenan ki rabu da mijinta, kuma ta samu a sauƙaƙe, sha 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 kawai. Eh, na ji, kuma dai gaskiya na faɗa mata, ashe babu daɗi cin mutunci shine yana mana? Tafi can wawuya mara mai hauka kawai, ƙaramar yarinya tafi ki wayo. Wato kina son kashe kashen aure tunda ke baki samu ba ko? Allah sauwaƙa an aure shi wallahi, ni dai kin ci amana ta kawai dai da bai ma ki kira ni aka yi magana a gabana ba, tunda dai ai kin san dai ba za ki zauna mu yi magana ko kuma duka zaki. Duka na zaki ko? Na ga alama. To zo. Zama na ina ƙunƙuni. Zan ja kunnenki ne. Daga yau kada ki sake zagin shi, babu ruwanki da shi. Magana ya koma hannun manya, don haka sai ki cire naki hannun. Domin na lura daga ke har shi ba kwa da hankali.
Na faɗa mishi kada ya sake kiran ki ko Jamilu. Magana na a hannu, kuɗi dai ko sisi ba za a biya ba, tunda babu wanda ya roƙe shi. Ra'ayin shi ne kuma ya gani dama shi kyautatawa da shi da kanshi ya ga dama zai iya. Saboda haka kyautatawa ya yi. Na faɗa mishi babu wani addini ko al'ada da ya ce lallai sai budurwa ta biya saurayi duk kyautar da ya mata idan ta ce ba ta aure shi, idan ta ce ba za ta aure shi ba. Abu ɗaya al'ada ya yarda da shi. Al'adar Kebbi ya gada shine biyan kayan da aka kawo officially gidan budurwa kamar haka: kayan sallah, azumi, gani ina so, sadaki da lefe. Su ne abun da ya zama dole mace da iyayenta su biya idan ta ce ta fasa auren miji. Idan kuma ya yafe har ga Allah shi kenan maganar ya mutu. Na tambaye shi ya ce tabbas sai an biya shi komai da komai. Ni kuma na faɗa mishi kayan baiko da ya kawo su za a saya kamar yadda ya ciko mota ya kawo akwatuna sai kuɗin da ya ɗaura mana a sama. Su ma ba ke ce za ki biya ba, haƙuri zai yi har sai lokacin da kika samu wani saurayi kuka aminta da juna za ku yi aure. Idan ya kawo kaya ba za a raba ba kamar farko, sai a bashi su. Wannan kan shiri ake ko magana ake ne, ni ban gane ba ma. Idan kuma yana iya jan ƙara duk inda ya ga dama sai mu jira final. Amma Goggo, misali idan yanzu na kai kusan shekaru 2 ko 3 ban samu miji ba sai ya kenan? Ko idan na samu miji ba shi da halin yin kaya masu yawa kamar nashi fa? Kutumar ubanki, yanzu har kina fatan ki ƙara watanni 2 ma a gida ba tare da aure ba, ballantana kuma har shekaru 3? Allah sawwaƙa. Mijin da zaki aura dole za a mishi bayani idan ya zo neman aure. Idan har ma da gaske yana son ki, zai fara tanadi har zuwa lokacin da ya tara kaya irin su sai a yi baikon. Sosai na jinjina wannan magana, tsabar riya da son zuciya, al'adar banza da wofi wanda shi kenan ba ɗimbin samarin aure a wannan lokaci saboda rashi. Ina za su iya, wasu su shiga sata ne, fashi da makami ko garkuwa da mutane ake so su yi neman aure, ala dole sai sun yi ƙarya, an bi al'ada da wasu waye waye waye. Haka har na bar gidan Goggo Jummai cike da farin cikin maganar ƙofa ta mutu for now. Ko da na koma gida labarin yadda muka yi na ba Anti Salma, ta yi dariya yadda na yi wa Goggo Jummai tasha, kuma ta ji daɗin hukuncin da aka yanke mun, mun huta da shi for good. Dare mahutan bawa, amma a wurin Dr. Imran ba haka ba ne, domin dare shine rana a wurin shi tunda Allah ya haɗa shi da Farida baya bacci da dare, zama yake yana jiran ta har lokacin da ta hau ya ganta hankalin shi ya kwanta. Lokacin da take hawa yanzu yawanci ƙarfe 9:10 na dare ne, lokacin kuma ƙarfe 2 ne da minti 3 AM na dare a India. Idan sun yi hira bayan sallar asuba sai ya kwanta har 8 na safe, sannan ya shirya ya shiga makaranta. Idan sun tashi ƙarfe 2 ya shiga hospital ɗin makarantar da yake ya samu aiki temporary da su, sai ƙarfe 8 lokacin zai dawo gida. Da yake idan ya yi wanka a kawo mai oda abinci da ya zaɓa lokacin da yake da buƙata. Wayoyin shi zai buga. Ya buɗe wayoyin da ya kamata ya buɗe, ya duba saƙonni ya amsa. Kwata-kwata ba wani hutu yake samu ba a rayuwarsa. Yanzu haka ma saura sati 2 su fara final exams na kammala karatu baki ɗaya. Ko kuma in ce course ɗin da ya je. Saboda haka a nan gurin zamu dakata sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kun kalla dama na kalli ma wata tana maganin cewa labarin nan yana yin slow ko? To labarin totally ne sai da slow, in ba ka ba zan rinƙa yin shirme wallahi. Sai ku yi haƙuri har mu kammala shi. Yanzu dai labarin ya ɗauko gargara ai ko?